الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, wanda ya haramta yin zalunci da wuce gona da iri. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala wanda ya yi alkawari na uquba ga dukkan azzalumai, ya yi alkawarin tabewa ga dukkan azzalumai, ya tsananta hukunci ga masu zubar da jini da kashe mutane, ya sanya kuma addu'ar wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce, don ya tsayar da adalci da kuma mizani na daidai. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, tabaraka wa ta'ala, wanda ya haramta kisan kai ba tare da hakki ba. Ayyukan Allah gaba ɗaya, hukunce-hukuncen Allah gaba ɗaya suna kewayawa ne tsakanin adalci da kyautatawa. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya zaɓe shi kuma ya tsare jinin bayan Allah, ya tsare jinin musulmi, ya tsare jinin wanda ba musulmi ba. Shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ku 'yan uwana, ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah da yi wa Allah da'a. Ku sani cewa jin tsoron Allah shine kasuwancin da idan mutum ya yi shi baya asara, bai taɓewa. Ina kwaɗaitar da ku akan bibiyar sha'anin Ubangiji, mu riƙe Allah, mu kama Allah, mu rinƙa tuna Ubangiji, saboda shi Allah shine masanin dukkan abin da idanunmu suke yi na ha'inci da abin da zukatanmu suke ɓoyewa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita, kuma Allah zai azurta shi ta yadda baya tsammani. Allah ta'ala yana cewa: ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Kar ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Yana daga cikin babban ni'ima da Ubangiji ya yi mana, ya halicce mu, ya samar da mu a wannan duniya, ya nuna mana hanyar da za mu riske shi, mu yi aiki, mu yi ibada, mu samu lada, kuma ya samu aljanna, don mu tabbata a cikin ni'imar yake so. Amma wannan ba wanda yake samu sai wanda ya tsayar da addinin Allah, ya kula da dokokin Allah da shari'ar Allah, wanda yake tuntubar shari'a duk abu akan duk abin da zai aikata, ya yi aiki da Alƙur'ani, ya yi aiki da sunna, ya bi umarnin Allah, ya hannu akan hanin Allah. Amma mu sani cewa yayin da tauhidi ya rauni a cikin zukatanmu, son duniya ya mamaye mana zuciya da kwaɗayinta da kwalliyarta da adanta, mutum sai ya rufe ido akan duniya, ya aikata duk abin da ake tsammanin mummunan abu ne, iya muninsa, in dai mutum zai samu duniya zai iya rufe ido ya yi wannan abu. Kaga duniya ce ta rufe masa ido ba tare da yana tunanin tsayawa ranar tashi alkiyama Allah ya tambaye shi ba. Tauhidi ya rauni a cikin zukatanmu, kira akan tauhidi ya rauni, shi yasa duniya ta mamaye mana zuciya. Komai ma mutum zai iya yi dan ya kashe mutum ya samu duniya, ba komai ba ne a wajensa. Kowa yanzu sai wanda Allah ya kuɓutar, ransa kawai ya fi jin tsoron kar ya kashe. Amma dan ya kashe wani a mota in yana gudu bai damu ba, dan ya buge wani da babur ya zama sanadin halaka shi bai damu ba, dan ya je ya ba wani magani mummuna da zai kashe shi bai damu ba, dan ya je a haɗa baki da shi a sanadiyar salwantar da rayuwar wani bai damu ba. Shi rayuwarsa ita ce kawai a gabansa, kuma baya jin wani damuwa. Wani direban tirela ya bugo min waya yana mun fatawa, wai yana cikin tafiya, shi bai ga wasu mutane ba, ko suka tsallako masa hanya masu babur, ya nike su ya kashe su.
Aka yi, aka yi da shi, aka ce ya yi azumi, ya ce shi wallahi ba zai yi ba. Shi ne wani ya haɗa shi, ya turo, ya ba shi lamba, sai ya kira ni: "Malam, yanzu ya azumin nan dole sai an yi shi ne?" Na ce dole sai an yi shi, Allah ne ya ce. Ya ce wallahi ni ba zan iya ba. Na ce amma ka kashe waɗancan, ka musu sanadin tafiya lahira ba tare da sun kimtsa ba. To ai ni ban gan su ba, su suka hauro mu, nike su yi gaba ɗaya, aka kai su kabari aka bari. Har satuttukan nan da suka wuce, wani ya bugo mu abokin sai yana cewa, "Malam, mutumin nan har yanzu bai azumi." Sai na ce ka ƙyale shi, in ya shiga cikin wutar jahannama ya ƙone, kana da asara ne? Tunda an ce masa ba Allah ya ƙi, to in ya mutu Allah ya kona shi, kai me ya damuwar ka ciki? Duk wanda ya shiga wuta ya ƙone, dan uwansa bai asara ba. Yan uwantaka ta duniya ne ake tausaya maka, sai kuma ka fito dokar Allah ka ce ba za ka yi ba, saboda babu wata hukumar da za ta tilasta ka kai, ba wani wanda zai ce ma ka yi. An ja maka aya, an ja maka hadisi, ka ce ba za ka yi ba, to sai me? Kar ka yi. Ga ka ga duniyar, ai ga rayuwa. Wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna cewa Allah ya kawo zamanin da ba a damu da rayukan mutane. Wani ya ce an kashe masa ɗan uwa, ɗan aka kashe masa. Direban da ya kashe masa ɗan, da ya je gaishe shi, sai ya ɗauki 3,500 sai ba shi, ya ce ga wannan an rage zafi. Wallahi 3,500. Ya ce ka kashe min ɗana, ka bani 3,500, kuma ka ce min na rage zafi. Saboda ba sa jin wani abu don sun kashe mutum. In ka kashe mutum yanzu, ba lallai ne ka kwana ma a police station ba. In ka ga kwana ba ka da hanya, kuma motar taka ba lallai ma a riƙe ta ba. Idan ka ga an riƙe ta, baka da hanya. So mu da kanmu muka salwantar da rayukanmu, muka nuna rayukanmu ba komai ba ne. Wanda yanzu a ƙasashen Turawan nan, waɗannan Turawan da muke ganin su wanda ba sa bin Allah, wallahi idan mutum ya kuskure ya kashe tattabaru, billahi azim sai ya kwamace bai kashe tattabaru ba. America ko Ingila ko waɗannan ƙasashen Turawa, wallahi agwagwa tana tafiya a hanya, wallahi gaba ɗaya traffic mota sai kowa ya tsaya. Idan ku mutum ya kuskure ya taka, wallahi tallahi billahi azim sai ya gane. Kai, bera aka ga mutum ya kashe shi, wallahi sai sun ɗau mataki a kan shi. Wai akwai masu kula da hakkin dabbobi, wai masu kula da hakkin rayukan dabbobi. Waɗannan arna ne, ba musulmi ba ne. Amma yanzu mutum zai danno mota cikin gari, ya saki mota, wanda ya san cewa in wani abu zo zai iya control ɗin mota nan ba, ya zo ya shiga cikin mutane ya kashe su ya tafiyarsa lafiya lau, ba abin da ya dame shi. Saboda istihana da wulaƙanta jinin ɗan adam. Ba mu ɗauki jinin ɗan adam komai ba. Allah ya gyara mana halin. So yana daga cikin ni'imar da Ubangiji ya mana, ya nuna mana hanyar da in mun yi laifi za mu tuba. Amma tauhidi da faɗakarwa da tsoron Allah ya yi ƙasa a cikin zukatanmu. Shi yasa yau mutanenmu sai ga mutum ya ɗau takobi, wani ya ɗauki gariyo, wani ya ɗauki harsashi, wani ya ɗauki pistol, wani yana da bindiga a fili ba a ɓoye ba. Yanzu kwanan nan abin da ake ta nunawa a ƙasar nan, ana ta shigo da makamai, ba za a kashe mu, za a kashe. Ka ga tirela tirela iya ganin ka gaba ɗaya duk harsasai ne a ciki, gaba ɗaya harsashi ne a ciki, harsasai, muggan harsasai wanda guda ɗaya zai halakar da mutum kaza. An yi odar su, kuma wani ne ya shigo da su zai siyar da su ya samu kuɗi a ta'addanci. A shigo da bindigogi, ba gwamnati ba, saboda me? Saboda an tada hayaniya a yi ta kashe mutane, saboda an yi setting, akwai wasu mutanen da ake gani ya kamata a rage musu yawa, a kashe su. Gashi nan muna gani ana nunawa, ɗan sanda ya gani, soja ya gani, shugaban ƙasa ya gani, wane ne ya gani, ba abin da za a yi. Wanda yake da wani abu, ko an kama shi, wani zai ce a sake shi, ba wata damuwa, in kun toshe wannan hanya kuma za su bi wata hanya. Haka ake ta tanadin makamai don a zubar da jinin mutane, a halakar da mutane. Wanda kwanan sai ya ƙare a cikin wannan hayaniyar zai tafi. I'tida'i da zalunci akan rayukan mutane, shi yasa yau kisan kai ya yawaita a cikin mu. Haka kullum ba hawa ba sauka sai a kashe ka. An tura a kashe wani, an tura a kashe wance, wani ya kashe kansa, wani ya kashe matarsa, wance ta kashe mijinta. Malam, ba a damu ba. Al-i'tida'at ala al-arwah al-ma'suma. Annabi yana cewa fa jinin mutum musulmi.
Fa bai halatta a zubar da jinin mutum musulmi ba sai da abubuwa guda uku. Bazawari mazinaci, duk wanda ya aure ya zama ɗabi'arsa zina ce, aka kama shi yana zina da shaidun musulunci, ta hukuncinsa a kashe shi. Wanda duk ya kashe wani, annafsu bin nafs, duk wanda ya zubar da jinin wani, Annabi ya ce shi ma a zubar da jininsa, dan ransa bai fi na ɗan uwansa ba. Sannan wanda ya ridda, ya bar addini, ya ce ya daina musulunci, al-mufariqu lil jama'a, shi ma wannan jininsa ya halatta. Waɗannan abubuwan guda uku su ne aka ce ko mutum musulmi ne in ya aikata wannan abun, to jininsa ya halatta, alƙali shugaba ya yanke masa hukuncin kisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha. Sakamakon sa wutar jahannama, yana mai kaddara wa dawama a cikin har abada. Idan ya shiga wutar jahannama ba zai fita ba. Allah ya yi fushi da shi, kuma Allah ya tsine masa albarka, kuma ya tanadar masa da azaban azima. Haka Qur'ani ya ce. Abdullahi dan Abbas ya ce a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, ya ce wannan aya ce ta wa'id. Ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, to ko ya tuba Allah zai karɓa. Haka ya faɗa, saboda ya ce ɗan wutar jahannama ne khalidan fiha, in ji Abdullahi bin Abbas. Yau mu'mini nawa ke kashewa? Masu sallah nawa ke kashewa akan abin da bai kai ya kawo ba, a ciniki da kai a kashewa ne, ko manufar siyasa ko manufar addini ko gaba da kiyayya ta kabilanci ko wani abu makamancin wannan. Allah ya halicci ɗan adam, ya kyautata halittarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore wa ɗan adam hanyoyin da zai rayu. Ya ba shi abinci don ya rayu kai ya mutu, ya ba shi ruwa don ya rayu kai ya mutu, ya ba shi iska da zai yi numfashi don ya shaƙe ta kada ya mutu, ya ba shi lafiya don ya ci gaba da rayuwa ya bauta Allah kada ya mutu, ya shar'anta masa hukunce-hukunce da zai bauta wa Allah, da zai tsare mutuncinsa na duniya da na lahira. Allah ya sanya wa ɗan adam idan ya bi Allah ɗin, ya bi shi, zai rayuwa a cikin aminci da kwanciyar hankali da sa'ada da nutsuwa. Kai, musulunci shine ya ce a tsare wa ɗan adam waɗannan abubuwa na larura. Addinin mutum, kar a taɓa masa addininsa. Ko kirista ne mutum shi yana yin addininsa, bai halatta ka je ka ce dole sai ya bar addininsa ko ka ci mutuncin addininsa, ka zagi addininsa ba. A'a, kamar da awa ka ce masa ya bar wannan ya dawo musulunci, yana da yancin ya rayu akan addininsa. Sannan Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ya nuna a tsare hankalin mutum. Duk abin da zai iya lalata hankalin ɗan adam, wajibi ne hukuma, gwamnati ta tsare wa ɗan adam. Kenan hana sayar da ƙwaya da sufurin ƙwayoyi yana da wato yana da tarihi a cikin musulunci. Hana shan ƙwaya don barin shigo da ƙwaya da kasuwancin ƙwaya yana lalata hankulan 'ya'yanmu da matasanmu, mazansu da matansu. Wajibi ne hukuma ta hana shan ƙwaya, ta hana ta'ammuli da ƙwaya, ta kama masu sai da ƙwaya, ta hukunta su. Ba wai a riƙa ba su aminci da ƙarfi, ana kame talakawa a tituna, amma ana barin dilolin ƙwaya suna nan a cikin gari suna rayuwa, sun yi tara miliyoyin kuɗi. Abin da ke faruwa kenan yanzu a titi. In ka je titi za ka tarar da jami'an kama masu shan ƙwaya. Haka ne ko ba ku bane ba? Ana cikin ɗin mota, in kai wasa ma baka taje kanka da kyau ba, sai su fitar da kai su ce kai ma ɗan ƙwaya ne, sai da kai ka fito. An yi ta kama mutane da mai gaskiya da mara gaskiya, amma akwai manya-manyan dilolin da suke odar ƙwayar daga waje zuwa ciki, an san su, su ba a zuwa taɓa su, saboda suna da abin da za su bayar. Wannan zalunci ne. Duk abin da ka yi wa maciji, in baka kashe shi ba, da sauran sai ka kame su. In ka kame waɗancan, wasu ma za su zo su ci gaba da shan ƙwaya. Da hana masu sayar da ƙwaya sayar da ƙwaya kai da ya fi muhimmanci. Muna fatan masu hankali su gane wannan. Addini ya ce a tsare rayukan mutane, duk inda rai yake a tsare shi. Ranar ko dabba na musulmi ba ne ba. Mutunci ma musulunci ya ce a tsare mutunci. Manzo Allah ya ce idan wani yanzu zai ci mutuncinka a gidanka, cikin iyalinka, ka kare kanka wajen ka kare kanka ya kashe ka saboda kar a ci mutuncinka, to ka yi shahada akan mutunci.
Ko ranka zai fita akan kare mutuncinka, ba ka yi asarar mutuwa ba. Ka duba yadda musulunci ya kula da mutuncin ɗan adam. Dukiya, man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Wanda ya tsaya da kare dukiyarsa har aka kashe shi, ya zama dalilin mutuwarsa da barin duniyarsa, shahada ne, ya yi mutuwa ta shahada. Dan duk a nuna maka rayuwar ɗan adam tana da muhimmanci a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma addinin musulunci. Saboda haka ya koyi uwana, zubar da jinin mutum musulmi ko zubar da jinin wanda Allah ya tsare kar a zubar da jininsa, ko da ba musulmi ba ne, to wallahi yana daga cikin manyan manyan jarima, zunubi, laifi, sabawa Allah ne matuƙa, sabawa dokar Allah ne iyaka. Kisan kai da zubar da jini, ko mutum ya kashe kansa ko ya kashe wani ko ya sa a kashe wani, yana daga cikin manyan manyan kaba'iran zunubai. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ta faɗa mana kar mu kashe, wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci ko saboda talaucin da kuke ciki. A wata aya, khashyata imlaq, dan jin tsoron talauci. Aya guda biyu ne, wala taqtulu auladakum min imlaq, ku daina kashe 'ya'yanku saboda talaucin da kuke ciki, cewa ba za ku iya riƙe su ba, bari ku kashe su. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku saboda jin tsoron talaucin da zai zo nan gaba. Ai ba da kuɗin makaranta, ai ba da sana'a, ai ba da kaza, sai a kashe 'ya'ya. Mace ta ɗauki ciki a je a zubar, ko a yi wata sanadiyar da za a hana mace haihuwa. Duk waɗannan abubuwan haramun ne. Allah ya ce kar ku zo wa alfasha abin da ta bayyana ko na koyi. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kada ku kashe rai da Allah ya haramta, rai da Allah ya haramta. Kaga bai ce wala taqtulu an-nafsa al-muslima ba faqat, a rai da Allah ya haramta, dan akwai waɗanda ba musulmi ba ma Allah ya haramta a kashe su. Kar ka kashe rai da Allah Ubangiji ya haramta. Wannan shine abin da ake muku wasiya dan ku hankalta. Ya zo a riwaya cewa da mutanen duniya na sama da na ƙasa gabaki ɗaya za su yi tarayya akan kashe mutum musulmi ba tare da haƙƙi ba, sai Allah ya zuba su a wutar jahannama gabaki ɗaya. Inda zai iya yiwuwa a yi wani yanayi da za a haɗa baki a kashe wani ba tare da haƙƙi ba, to Allah abu ne mai sauƙi ya ƙona mutanen duniya gabaki ɗaya saboda wannan ran guda ɗaya. Ashe kaga komun lalacewar mutum, komun rashin gatan mutum, komun rashin matsayin mutum, haramun ne a kashe shi, a zubar da jininsa. Babu wani laifi da yake da mugun haɗari bayan shirka da Allah irin kisan kai. Shirka ce kun tafi kisan kai da zubar da jini. Kuma duniya ta ƙare gabaki ɗayan ta, a tattare duniya a rufe ta gabaki ɗaya, shi ya fi sauƙi a wajen Allah akan a kashe mutum musulmi ɗaya. Wani mutum ya zo gurin Abdullahi dan Umar yana kuka, ya ce don Allah ka nuna mun hanyar da zan shiga aljanna. Ka ji bayan Allah na ƙwarai na da su aljanna suke nema su shiga. Ya ce nuna mun hanyar da zan samu shiga aljanna. Abdullahi dan Umar ya ce to in gaya maka gaskiya, idan har kana so ka shiga aljanna, to ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka bar duniya baka zubar da jinin wani ba. Ka yi ƙoƙari ka yi haka. Matuƙar kana son ka shiga aljanna, to ka yi ƙoƙarin ka sanya shamaki tsakaninka da zubar da jinin wani ko kashe wani. Ka je ka aikata wannan. Ya ce annabi ya ce duk wanda ya ɗauki makami a cikin mu baya tare da mu. Mutum ya fitar da makami a cikin jama'a, annabi ya ce baya tare da mu. Amma yanzu a banza mutum zaga yana yawo da wuƙa a fili, da wuƙa a fili ƙarara. Haramun ne mutum musulmi ya fitar da makami. Shi yasa hatta ƙasashen da suka ci gaba za ka ga, musamman irin ƙasar Saudiya da suka san irin wannan hukunce-hukunce, da wahala ka ga su da kuɗin sanda da bindiga a fili, in dai ba wani abu ake gudun faruwarsa ba ko don ba da tsaro ba. Dan wani zai iya fiske sai kashe wani. Amma yayin da rashin zaman lafiya ya yawaita a cikin al'umma, rashin aminci ya yawaita a cikin al'umma, mutum zai fito da wuƙa da fili a fili ƙarara. A garin nan da rana a gosulo sai a zo yara su fidda makami a gosulo su bi mutane suna tsarin suna cewa su ba su waya da kuɗi. Na sha faɗa, muna faɗa a kudubobi da karatuka, a garin nan akwai lungunan da idan magariba ta yi baka isa ka bi lungun ba. A garin nan akwai yaron da aka kashe shi murus har lahira akan wayarsa, waya ce a hannun suka ce ba mu kai, ya ce dan me zan ba ku? Suka ɗauki wuka suka caka ma a cikinsa suka kashe, suka ƙwace wayar da bai su sai da ita 12,000 ko 3,000 ko 4. Ya tafi kenan har abada. Kuma an kama wanda suka yi, kuma me za a yi musu? Ba abin.
Da za a yi musu, ba wani abin da za a yi musu. In ka bari wani ya kashe ka, ya kashe banza wallahi. Saboda ba sa hukunci, ba sa hukunci. Da suna hukunci, da ba za a dinga kashe kashe rayukan nan ba. Yanzu yanzu mutum ya ganka da mota mai haske, wallahi sai ya haɗu da abokinsa su tsare ka a lungu, su ce fita ko mu kashe ka wallahi. Kuma dole ka ɗauka ka bayar. Akan waya mutum nawa aka kashe, mutum nawa aka kashe, saboda mai ba ma mutunta rai da jinin ɗan adam a rayuwar mu. So ya zo lalle a cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a kashe ran mutum musulmi ma har da ba wanda ba musulmi ba. Bayan haka, ya kuma yan uwana musulmi, addinin musulunci shine addinin da ya karrama ɗan adam, ya mutunta ɗan adam. Shi yasa Allah ya halicce shi ya ce ya karrama shi, wala qad karramna bani adama. Kaga nan ma ya ce karramna bani adam. Mutum ɗin nan da kake gani yana da daraja a wajen Allah, dan babu wata halittar da ta fi ɗan adam daraja. Ko malamai sun ta tattauna tsakanin mala'ika da ɗan adam wa ya fi daraja, zance mafi inganci ɗan adam ya fi mala'ika daraja, ko ya fi wasu daga cikin mala'iku, ba duka ba, saboda a mutunta shi, a kare masa daraja. Allah ya busa masa rai. Duba annabi Adam, asalin halittarsa, sai da aka halicci mala'iku aka zo aka halicci annabi Adam. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce shi ya ce wa mala'iku ku yi mai sujjada. Suka ce, ya Ubangiji, yanzu bayan ka halicce mu, ataj'alu fina man yufsidu fina wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yanzu ya Allah, ka zo ka halitta a cikin mu wanda zai zo yi barna ya zubar da jini. Ka duba tun asali mala'iku suka ce dan adam zai yi barna ya zubar da jini, alhali mu mala'iku muna maka tasbihi, muna tsarkake ka. Duk da haka Allah ya ce, ni na san abin da ku sani ba, na fifita dan adam da ilimi. Allah bai ce dan adam ba zai zubar da jinin ba, zai zubar, ɗabi'a mace, amma mu ne mummunan abu ne, ba abu ne mai kyau ba, zargi ne mala'iku suka yi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Hakan kuma aka yi, aka halicce shi din, aka ce su yi mai sujjada, ba suka yi masa sujjada, shaitan ne yake yi masa sujjada, illa Iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Allah ya saukar da annabawa duk dan saboda dan adam ɗin nan, da manzanni duk saboda dan adam, su nuna masa hanyar ƙwarai. Ya sanya masa shari'a da zai samu rabauta idan ya wannan shari'a din, wanda a cikin shari'a din akwai hukukul insan, human rights a cikin shari'ar musulunci, a kare haƙƙin ɗan adam. Aka hana a zalunce shi. Ko ɗanka ne ka je ka kashe shi, sai an hukunta ka. Ko ka cuce shi, sai an hukunta ka. Kai dabba idan ka mata ba daidai, sai an hukunta ka. Akwai matar da ta shiga wutar jahannama saboda ta kashe mage. Mage ba ta ɗaure ta, ta hana ta ta ci abinci, ta hana ta ci ruwa, ta mutu. Wannan magen Allah ya sa ta shiga wutar jahannama, ita wanda ta kashe mage. Amma akwai wanda ta kuɓutar da rai, kare, karuwa ce, bagaya min bani Isra'il. Kare ta tarar yana jin kishin ruwa, yana cin ƙasa saboda kishin ruwa, tana cikin karuwanci da ƙazantarta, ta ɗebi ruwa a kofinta ta ba wa karen nan ya sha. Allah ya ce a gaya mata an yafe mata don ta kuɓutar da rai. Kai kuma yanzu kai burinka ya za ka kashe mutum ka halakar da ɗan adam? Yana cikin mafi zalunci shine mutum ainihin wato ya zubar da jini. Annabi ya faɗa a hadisi cewa hukuncin farko da za a fara yi a ranar tashi alƙiyama shine akan jini. Kafin Allah ya fara hukunci akan komai dangane da tsakanin mutane, akan jini ne. Duk wanda ya zubar da jinin wani, to abin da Allah zai fara lissafi a kai, saboda abu ne babba, laifi ne mai girman gaske. Haka Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Addinai gabaki ɗaya da Allah ya saukar tun daga sauran annabawa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk sun haramta kashe ɗan adam gabaki ɗaya. Shi yasa manzo Allah yake cewa, na rantse muku da rai wanda rai na yake hannunsa, kashe mutum mumini ya fi muni a wajen Allah. Wallahi tallahi, duniya ta tafi gabaki ɗaya ya fi a kashe mumini. Da kashe mutum ɗaya wanda duniyar gaba ɗaya ta ƙare, a ce babu ita, akan a kashe mumini. Ga Abdullahi dan Umar nan, ya ga ɗakin Ka'aba, ce, wannan ɗaki akwai girma, wannan ɗaki akwai daraja, wannan ɗaki akwai matsayi. Sai ce, amma duk girman wannan ɗaki da matsayinsa da darajarsa, wallahi mutum ɗaya ya fi shi daraja a wurin Allah. Da in baka gane karatun ba, da a kashe mutum gwanda a je a sa gireda a rushe ɗakin Ka'aba. Ka ga dai abin da za a ce a rushe ɗakin Ka'aba babba ne ko? To wallahi girman sa bai kai kashe mutum ɗaya ba. Wannan haka yake a rubuce. In ba mu sani ba mu sani, ko mun sani a tunatar da mu. Rai ɗaya.
In ina magana kisan kai, ɗan uwana, ka daina tunanin masu yin ta'addanci kawai. Ina magana har kai da kake tuka mota, kana sharan gudu da mota, ba ka lissafin wani zai zo tsallaka maka saboda kana sauri. Har da kai da za ka zo kana tuka mashin a cikin mutane kana gudu, ka je ka karye kafar wani ya sha jinya wata ɗaya, wata biyu, kai ne sanadiyar mutuwarsa. Ko kaza ce ka take ta a cikin unguwa ka halaka da ita, ai ka cuce ta, dan ka raba ta da duniya, ka raba ta da rayuwarta. To nawa ake kashewa a hadarin mota? Direban mota za a loda masa mutane a cikin mota. Ku je wani tashoshin mu ku je ku mutum zai ɗauko mota, wallahi tayar ba ta da kyau, ga zare a cikin tayar, yan union din suna kallo, Road safety suna kallo, mutum ya shaƙe mota da kaya da mutane, ya shure ta da gudu, ya je ya bugi rami, tayar ta fashe, ya kashe mutanen ciki. Shi kuma in ya fito, galiban direbobi ba su iya mutuwa ba, sai ya gudu, sai ya gudu. Wai wani direba ne ba yake tattaunawa da abokinsa, wai wata tirela wata shigo mai, ya ce da na duba na duba na ga cewa zan iya kawai, sai na tura masa ɓangaren fasinja, kullum sai ya nike su gaba ki ɗaya, shi kuma ƙofa ta balle ya fita. Hira suke yi wannan a tsakaninsu. Wai da ya zo ya gama da zai kiyo, sai ya tura ɓangaren fasinja saboda bai damu ba. Wani direba zai gaya maka bai san iya adadin mutane da ya kashe ba wallahi. Lafiya lau yana sana'arsa, da shi zai je nemo ya ciyar da iyalansa, ba don wani abu ba, saboda ba a nuna mana cewa ran dan adam yana da daraja da kima akan mutum ba. Ba za ka san wannan ba sai da ka mutu. In aka kashe ka, ka je ka tarar da abin da ake tararwa bayan ka mutu, za ka san cewa duk wanda ya sanadiyar tafiyar ka baka kinta ba, ya cuce ka wallahi. Manzo Allah ya ce akbarul kaba'ir shirka da Allah da kisan kai da sabawa iyaye. Idan har an ce kashe rai ma'suma, a hadisai an yi magana akan rai da musulunci ya hana a kashe ko da ba musulmi ba, to ina da kashe mutumin da yake mu'mini? Ya zo a riwayar Imam Tirmidhi, hadisi ingantacce, manzo Allah ya tsoratar, ya yi faɗa dangane da kisan kai da zubar da jinin mutane, har ya kamanta ran mutum ɗaya, to gwanda duniya ta kare, kamar yadda na faɗa, akan ran mutum ɗaya. Haka a cikin Buhari ya zo, yana da cikin al'amura masu matsala da idan mutum ya jefa kansa, subhanallah, bai san yadda zai iya fita ba, shine ce safku dima al-haram bi ghairi haqq ko bi ghairi hillihi, zubar da jini na haram ba tare da halacci ba. Yanzu kullum dan siyasa in yana gaba da wani, sai a shirya a je a sha kashe shi kawai. Wani ya zama matsala, ya za a yi? Wallahi tallahi mitin ake zama ana yi, wani ya zama mana karfan kafa, ya zama shi wani ce ko a gama da shi, a eliminate ɗinsa. Har ma akwai mutanen da su kuma sana'a su in za a kashe mutum a biya su kuɗi, a yi ciniki, a nuna musu kuɗi, a yi kwatance. A garin nan aka kashe mana ɗan uwa malami mai da'awa, malam Adam. Malami ne a nan makaranta kana a unguwarsu, aka je aka kwatanta, aka je ƙaho aka sa masa, aka kashe shi. Aka yi ta shari'a har aka gaji, aka yi ta wa'azi, shirme. Wanda suka kashe ɗin suna nan. Malam Adam mahaddacin Qur'ani, ɗalibin jami'ar musulunci ta Madina. Da daddare suka je ƙaho suka danne shi akan tirisita a ɗakinsa, suka danna masa ƙaho a zuciyarsa, suka kashe shi. Aka kama su, suka ce eh, wasu ne suka sa su, biyan sa. Billahi azimu, matarsa tana da tsohon, tana da ciki, wallahi sai da ta yi bari a lokacin, jini ya ta zuba, tana bayan jini ta buya, jini kawai aka ta zuba, ta faɗi ta suma. Ya tafi malami, subhanallahi alazim. Wani abu ya faru, yana nan ya faru, kowa ya san da wannan. Amma abin tambaya, ina wanda suka kashe shi, kuma me aka yi musu? Sun kashe ba a ɗauki mataki ba, sun kashe ba a ɗauki mataki ba. So duk wanda aka shirya za a kashe shi, kawai za a kashe shi. A ƙaramin kuɗi sai a kashe ka, ba wani damuwa ba ne ba. Ya zo a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa ranar tashin alƙiyama, Abdullahi dan Abbas ya ce ranar tashin alƙiyama za a zo da wanda duk aka kashe shi. Duk wanda aka kashe shi zai zo a kiyama da wanda ya kashe shi yana riƙe da shi. Zai ce, "Ya Ubangiji, ka tambayi wannan mutumin me na masa ya kashe ni." Wa audajuhu tashhubu dama, jijiyoyinsa suna tsiyayar da jini yana zuba. Bawan Allah yana cewa, "Allah, ga wannan bawan Allah ya kashe ni a duniya, a tambaye shi me na masa." Ranar da ba a ƙarya. Yana cewa, "Ya rabbi sal hada fima ko lima qatalani." Ka tambayi wannan, ya Allah, me na masa ya kashe ni, me na masa ya raba da duniya.
Din wanda ya kisan kai shi kuma ya tafi wuta. Ya ku yan uwana, idan an ce kada a kashe wani, to kamar yadda ne bayani, ba ya shafi musulmi kaɗai ba, dan kada wasu su tsammani an hana kisan musulmi ne kawai. Har wanda ba musulmi ba, ba a ce haka kurin ka je ka kashe shi ba. Ta'addanci ne zubar da jini, ta'addanci ne kashe mutum da raba shi da rayuwarsa. Shi yasa malamai, Allah ya musu rahama, suke cewa duk wanda ya kisan kai to ya aikata barna guda uku. Na farko dai akwai barna ta hakkin Allah. Na biyu, ya shiga hakkin magada, dan duk wanda ka kashe musu ubansu ka cuce su, ka jefa su a bala'i, ka jefa su a awu, ka jefa su a wayo Allah sun shiga uku, ka musu sanadin kashe ubansu. Sannan kuma shi kansa wanda ka kashe ɗin ka cuce shi. Wataƙila da yana da dama da ya yi salatin annabi, da ya yi sadaka, da ya je hajji, da ya je masallaci ya yi jam'i. So duk wanda ya kashe wani, waɗannan abubuwan guda uku suna rataye a kansa ila ƙiyamis sa'a. Ina da cases da na yi bincike a garin nan a cikin 'yan watannin nan, matsaloli na kisan kai sun kai guda takwas. Ku ji. A nan nan Gobirawa 'Yan Yashi, wata mata, wannan jami'in tsaron da aka tura su patrol wajen yake gaya, hankalinsa a tashe, ya ce ya ga bala'i da bai taɓa gani. Can wata unguwa ne can bayan Kurna, daga Kurna ma sai ka tafiya kusan awa guda baka je unguwa, can waje wajen gari. Ta je asibiti ta dawo da ɗanta ɗan wata 9 ko 8 ko ɗiyarta. Aka zo aka kwantar da ita, aka yanka ta, aka kuma shi ma yanka ɗan, aka jefa shi a rijiya. Ɗanta ƙarami ɗan shekara 2 ko 3 ya zo yana wasa da jininta, jinin da aka yanka ta zube. A wata riwayar wani jami'i yake cewa da aka zo sai aka tarar da ita an buɗe ta, al'aurarta a waje, kamar ma sai da aka yi lalata da ita aka yi mata wanka. Duka duka wannan abu ko wata ɗaya ne. Mai gidanta da ya dawo faɗuwa ne, da ya zo ya ga gawa, ya nemi yaro ya rasa. A jikin hannun yaron akwai irin abin da ake sa mutum ruwa ɗin nan, in an sa mutum ruwa an ɗaura mai hannu a asibiti, suka jefa shi a rijiya. Ya zo ya gani. Yanzu haka kes ɗin, ku tambayi kwamishinan 'yan sanda ko jami'an 'yan sanda da suke da alaƙa da criminal offenses da ke cikin mutane, kes ɗin yana nan a ƙoƙari, ana nan ana ta bibiya. A nan Gayawa, kun sani a rediyo aka faɗa, wani mutum mai gida ne, da shi da iyalinsa da 'ya'yansa, wasu kurin suka yanki dare suka je suka kule ɗakinsa da yake kwance, da shi da iyalinsa da 'ya'yansa, suka bunka fetur suka ƙyasta ashana, sai da suka ƙone ƙurmus, suna ihu, "Wayyo Allah, wayyo Allah." Mutane suna gobara gobara ne. Wanda suka yi abin suka tsallake suka gudu. Amma alhamdulillah, da saka jami'an tsaro sun yi ƙoƙari sun kama wanda ya yi abin. Aka ce ya ce wani ne ya masa alkawarin 200,000. Shine a cikin huɗuba ta ce muku, kun ga san duniya ba abin da ba zai sa mutum ɗan adam ya yi kowace barna ba. Mutumin nan sananne ne, yana da ɗan shagonsa a kasuwa, yana neman abincinsa. Har yanzu rahoto bai zo mana ba cewa me yayi aka kashe shi. Shi ba ɗan siyasa ba, shi ba takarar kuɗi yake da ba, shi ba neman aure ya haɗa duniya ba, shi ba haka kurum aka je aka rufe. Kana kwance a ɗakin kuma kana gadara ka sa security, a sa maka kwaɗo, a bunka maka wuta, ya za ka yi ka fito don Allah? Idan ka zo kisan kai, mutum ya kashe kansa. A garin nan an samu wanda ya ɗauki fetur a ɗaya daga cikin unguwannin nan, ya ɗauki fetur ya bulbula wa kansa, ya kyasta kansa ashana, ya kashe kansa. Kwanan nan ma wani ɗan jarida yake gaya mun cewa wata tsohuwa ce ita ma aka kama ta, ai aka samu labari, ita ma ta wato ta kashe kanta haka kurum, ta rataye kanta, ta sa igiya ta rataye kanta. Kamar Yadda a nan Zangon Dakata shi ma an samu wani da ya je ya kashe kansa haka kurin. In can wani yana kashe wani, to mutane suna ta kashe kansu. A nan Sabuwar Gandu akwai wanda aka kama shi, aka same shi ya kashe kansa da kansa saboda ya nemi auren wata budurwa ba ba shi ba. Budurwa ce ya nema, aka kada shi, aka ba wani. To kawai sai ya zama ya kashe kansa. Saboda me? Mutane ba su san haɗarin sa ba, kansu su kashe kansu. A nan tsallake can haka akwai shekarar da aka yi wani yaro shi ma ya nemi aure, aka kasa shi, ba a bashi ba. Pure water, wannan a bani sunansa, fiya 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 fiya, kwalbar fiya fiya ya ɗauka ya kulkula a cikin gidansu. Ana sani aka zo, wayo Allah, ana ihu, ana ta ɗauko katan ɗin madara, ana ta sheƙa masa, ana zuba masa. Ya kashe kansa saboda ya rasa yarinya budurwa. Kwanan nan yan jarida suke gaya mana wata mata wani mijinta ta ga yayi kwalliya, yayi ado, sai ta ɗauki cewa wai zance za shi. Akan wannan sai ta kashe kanta, ko ta yi ƙoƙarin ta kashe kanta, za ta rataye kanta akan yi mata kishiya wanda ta mutu. Ko kun sani a nan mun faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba za mu iya irga, kuma ba za ku iya irga adadin matan da aka ce sun kashe mazajensu. Har yanzu a kotuna, ku tambaya alƙalai, za su gaya muku ana wannan cases ɗin na wane ya kashe kansa, ko wane ya kashe, wacce ta kashe mijinta. Wannan kan bila adadin suna nan a wancan garin da wannan garin da wannan garin da wannan sauran. Yanzu waɗannan cases ɗin duk da na lissafo muku a iya Kano ne kawai. Kuma ku tambayi 'yan jarida, abu ne sananne, duk an faɗa a gidajen rediyo. Cases ɗin duk suna nan a hannun 'yan sanda. Kwanan nan har yanzu shi ma case ɗin yana nan, wani bawan Allah musulmi, dattijo, amma tsoho ba dattijo ba, ya kama 'ya'yansa guda biyu, ya samo mari da sarƙa, ya fasa gini, ya ɗauko ƙarfe da babban kwaɗo, yarinyarsa mace ta kai munzalin aure, ya ɗaure ta. Ɗansa shi ma ya daɗa sama masa wani ɗakin, ya ɗaure su shekara 2 a cikin ɗaki, ba sa ganin rana, ba sa ganin haske. Sai da yaron ya mutu, dalilin mutuwar yaron security suka je bincike, sai aka je aka tarar ashe ba ma yaron ba ne, akwai wata ma. Me ya faru? Wai laifi suka yi masa. Mutum da hankalinsa, musulmi, yana jin Qur'ani, ya ɗauki ɗansa na cikinsa ya ɗaure shi saboda rashin imani shekara 2, baya ganin rana, sai lokacin da aka dama za a ba su abinci, yunwa ta kashe su. Me ya wai laifi aka yi masa? Yanzu wannan al'umma ku ta san haɗarin zubar da jini da kisan kai? To idan dai ta ba ku labarin kashe-kashen rayuka da aka yi a iya ɗan watannin nan a shekarar nan, billahi lazim sai mu kai la'asar. Kun fi ni sani, wasu cases ɗin duk kun fi ni sani. To me yake faruwa? Me saboda kun san sirrin? A yi haƙuri da abin da zan faɗa. Wato duk wanda ya je kashe wani, akwai alƙalan da suna ƙoƙari su yi wa mutum hukunci su ce shi ma a kashe shi. Amma ba a kisan mutum sai manya sun sa hannu a takardar cewa a kashe shi. Yanzu waɗanda suka cancanta a kashe su don sun kashe mutane a gidajen kurkuku na namu suna nan bila adadin barkatai. To waɗanda za su sa hannun a zartar da hukuncin alƙali da ya musu a kotu a kashe su, ba za su sa hannu saboda suna jin tsoron wai wasu wai human rights. Su waɗanda aka kashe ɗin, they don't have rights, amma waɗanda suka yi kisan su ne suke da full rights. So ba za a iya kashe su ba. To tun da ko ba za a yi hukuncin Allah ba, in mutum ya kashe a kashe shi ba, to kowa rayuwarsa tana cikin haɗari. Ba mamaki ka ji wata rana ai gwamna ya je ya yi ba da afuwa ga wasu mutane 200 a wani kurkuku, ana ta masa addu'a, ya fitar da, ya yi hanya ga masu kashe mutane, an fitar da su sun dawo kuma su je su dora. Wallahi mutum a dandali zai zauna sai ka ji yana ba da labari, bai san iya mutum nawa ya kashe ba wallahi. Amma inda sun san in sun kashe za a zo a nuna a harbe su ko a yanka wuyansu ko a rataye su a kashe su, wallahi kisan nan zai ragu. To amma ba a ɗaukar mataki, shi yasa ne ta maimaita muku ba a doka. Kuma wannan duk wani jami'in tsaro ya sani.
Akwai interest ne a kashe shi kawai saboda wasu sun ga dama a kashe shi. Amma mutum ya kashe ɗansa ko ya kashe babansa ko ya kashe makoci ko ya je hanya a harbe wani ko su tsara hanya su kashe mutane ko su wallahi ko zuwa ake a ta zuba su a cikin kurkuku a ta ajiye su, gwamnati tana ciyar da su gata, tana ciyar da su abinci, su yi ƙiba su ƙoshi, a ce wai life in prison. Life in prison ɗin nan wata wani ya zo musu afuwa, shi kenan ba a ɗauki mataki a kansu. Wallahi muna cikin haɗari. Kuma wannan abin da suke faruwa, ina ga matuƙar ba a yi ƙoƙari na za a dakatar da su ba, to ina tabbatar muku rayuwar tana cikin haɗari fiye da yadda kake tsammani. Yanzu yanzu nan mutum kun yi saɓani da shi ko ya gaba ya saka, zai iya zuwa ya shirya a samu yara marasa aikin yi ko a ce ku je ku kashe mana shi ne. Nawa aka kashe su akan harkar siyasa? Nawa aka yanka su? Nawa aka tsare su a hanya aka kashe su? Nawa aka je kaza saboda suna neman wata kujera a ofis? Nawa bila adadin. So wannan kashe-kashen rayukan muna shaidawa Allah, kai ne shaida, Ubangiji kai mana maganin wannan. Kuma muna wannan huɗuba saboda gwamnati da hukuma su ji, don Allah ku tsirar mana da rayukan. Zubar da jinin nan yayi yawa. Banda maganar kuma harkar da ake ta yi na rikici na kakkashe mutane a wuri kaza, rikicin addini, a rikicin kabilanci, wannan ba fashe ba. Ɗaiɗaiku mutane a tsakaninsu ba suke kashe junansu ba. Yaro sai kashe ɗan uwansa, ɗan daba yanzu yanzu sai fasa gindin kwalba ya caka a cikin yaro, kafin a je asibiti ya mutu ba. Wannan ba rashin sabo ba. To yaya za a magance wannan? Shi ne duk wanda ya yi masa. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. وقوموا الى.